Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkamu da sake saduwa, barkamu da wannan rana mai albarka wacce ta daidai da ainihin 8 ga watan 8 a miladiya haihuwa na bisa 2024. A kamar yadda muka saba duk ranar Alhamis irin wannan, in dai Allah ya yi da ranmu da lafiyarmu, insha Allahu muna zuwa muna tattaunawa da 'yan uwa, ana ƙara abin da ya shafi ilimi, ana ƙara wayar da mutane kai, ana ƙara kawo sababbin abubuwa na dabarai na ainihin abin da ya shafi taimako na ɓangaren abin da ya shafi gyaran rayuwa a cikin wannan makaranta tamu mai suna Suraj Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a dana alamar ƙararrawa, a dana alamar subscribing ta inda ka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Allah ya sa mu dace. Idan yanzu ka fara sauraron mu, a koma karatuttukan baya, mun yi bayanai da dama. Abinda mutum bai gane ba, ga lambar waya nan. Amfanin lambar wayan nan kenan, idan mutum bai gane wani abu ba ko kuma mutum yana da wata tambaya, babban amfanin lambar wayar da muke sawa, idan mutum yana da wata tambaya kowace iri ce, inda ta ɓangaren falaki ne, karatun ilimin taurari, in Allah da inda an sani za a bashi amsa, in ba a sani ba kuma a ce ba a sani ba. A kowace irin tambaya ce, insha Allah in dai an sani za a ba da amsa, in ba a sani ba haka. Ko kuma akan karatukan da muke yi, wani lokacin mutum ba zai gane ba duk bayanan da ake yi, wani ba zai iya ganewa ba sai an ƙara, sai ya kira an ƙara wayan mai da kai. To insha Allah sai a kira, ko kuma akwai lambar WhatsApp ga ta nan, ko kuma kira, ya danganta cikin yadda Allah. A bayan mun yi karatuttuka akan abin da ya shafi taurari, a kowanne tauraro a cikin taurari guda uku mun ɗan yi bayani a kansa bakin gwargwado, bayani kaɗan a ciki, bakin gwargwado muka bayani a kansa, kamar rana da wata da tauraruwar zuhara. To insha Allah muna nan muna ƙara kawo, za mu sake fitar da karatu, muna fitar da karatuka akan abin da ya shafi abu mai sauƙi na wani tauraron a ciki da za mu sake ɗauka cikin yardar Allah. Muna karatuka akan manzila, mun yi karatu akan manzila guda nawa ne, sannan kuma adadinsu nawa ne, da harufansu, da kuma ainihin a gidajensu, da sa'idancinsu, da na hisancinsu, da na bazara, da na kaka, da na sanyi, da na damuna, duk mun yi bayani a kansu. Da wannan ake aiki na roƙon Allah, da wannan ake wasu ayyukan, duk mun kawo cikin yadda Allah. To a yau ma ba tare ɓata lokaci ba, za mu kawo karatu na manzila, amma karatun da zai taimaka maka wajen abin da za ka gane a kamar ruwa. Yanzu muna cikin damuna ne. Wannan karatu ne na manzila wanda yake a cikin ainihin ruwa, ruwan sama, yana aiki da ruwan sama, waraka. Duk wani ruwa da za ka ji ana siyarwa a kasuwa, ma'ul kaza, ma'ul habibi, ma'ul marsin, ma'ul hisab, irin su ma'ul wardi da shauran ruwaye, in dai ruwa ne ma'ul kaza, ma'ul kaza, za a gan shi fari ne. Mafi yawancin su za ga farare ne kamar ruwan sama. To ba kama ba ne, ruwan sama ne, ba ruwan rijiya ba ne, ba wani ruwa ba ne da ake wani inji yake ko wani na'ura, a'a, ruwan sama ne, amma na wani lokaci? A nan kuma rigima take. Ruwan manzila ne kuma mafi yawancinsu wayannan ruwaye ruwan manzila ne. Manziloli ne, rana kaza, wata yana cikin kaza, mafi yawancinsu kuma na wata ne, wani lokacin kuma na zuhara ne, haka dai ga sanan, wani lokacin na murika, haka dai ga sanan. To kowanne ruwaye da ka sani ɗin nan ana samun shi ne a lokuta, kuma mafi yawancinsu na manzila ne. Manzila kamar karatun da muke ta yi, manzila muka ce komai Allah ya cusa a ciki, yana cikin manzila. Da haka a yau karatunmu za mu yi karatu akan abin da ya shafi manzila, ruwa da yake zama waraka. Idan ka bibiye mu har ƙarshe, insha Allahu za mu kawo karatuttuka wanda yake magana akan manzila da take magana akan farin jini, ruwan da za ka yi aiki da shi ka sha ko ka yi wanka ko ka yi wani abu, amma da ya zama maka farin jini, ruwan sama ne kawai za ka tara. Wani ruwan kuma wata manzilar tana magana akan in aka ɗibi ruwanta yana magana akan ƙwaƙwalwa ne, zai maka aiki akan abin da za ka sha ya buɗe maka basira ƙwaƙwalwa, wani ƙere-ƙere. Wani ruwa kawai za ka yi aiki da shi ya kasance dafa'i, ya ƙara ma dafa'i ko ya lalata maka sihiri ko kuma kasuwanci. Cikin yadda Allah a biyo mu har ƙarshen wannan karatu cikin yadda Allah. To shikenan, masha Allah. Kamar yadda kowa ya sani, mun kawo manzila guda 28, kuma dama guda 28 ne a manzila. Sannan a cikinsu akwai wanda suka keɓance suna magana akan idan aka tari ruwaye ruwa. Abin da yasa za mu kawo wannan karatun, saboda yanzu muna gab da fara shiga kamar a ce marka-marka. A wani wajen ma an fara marka-marka, ya danganta da yanayin irin damuna. To, ka san yana da sharuɗa idan za ka tari ruwan sama. Ba a taransa a kan kwano, mafi yawanci gidajen mutane kwano ne, kamar rufin kwano, ba ana ake tarar ruwan sama ba, ya taɓa wani abu. Ba a taransa a kan wani ɗakin, ko ya biyo ta wani pipe, ko ya biyo ta wata raga ko ta wani abu. Ba a son ruwan sama in za ka tare shi ya maka maganin da kake so, ba a son ka tare shi ya taɓa wani abu. So ake direct tun daga sama, kai ka san dai ba abin da ya tare shi. Idan ka tsaya ruwa ɗin nan da yake kamar sirsir ɗin nan da yake sakowa ruwan sama, ka san wannan ruwan ba abin da ya tare wannan ruwan, daga sama yake direct. Idan kai haka ka tara, ka san wannan ruwan daga sama idiro hannunka. Idan ka samu botiki ka tara, ka san daga sama izubo wannan, ko kwano ko ta roba. To yana ɗaya daga cikin sharaɗin, duk sharaɗin ruwan da za mu faɗa da yau da kuma duka in Allah ya mu lokaci duka, duk ruwan nan da za a tara, da za a ce a tara na rana kaza na rana kaza, ba a taransa a kwano, ba a taransa a ɗakin, ba a taransa a wani abu. Ana samun wani abu ne direct, kamar kwano ko wata roba ko wani murfi ko wata ƙwarya ko wani ƙoƙo, za a tare shi kawai a ajiye a ƙasa, ruwan ya ringa durowa direct. Za a ga ba zai zuba da yawa ba. Ruwan da zai ringa fitowa ba zai ringa fito ba zai ruwan da zai ringa shiga cikin abun za a ga bai da yawa. To haka ake so. Amma in ka tara a kwano, a murfi, wato a ainihin bugun kwano, kaga zai zubo dandanan, kafin minti 1 za a ga ruwan yayi yawa. To ba a nan ake tarar ruwa ba, ana ajiye abin mazubi ne ko ma ina ne ya duro direct kawai daga sama zuwa cikin wannan abin da ka ajiye, ko kwano ko roba ko wani ƙoƙo ko ma menene, ana ajiye shi ruwan ya duro direct a ciki. Ko yaya ka samu, insha Allah wannan shine maganin. Ko yaya ka samu, wannan shine maganin. Sannan ruwaye da kake ganin shi, ba kowane ruwa ne, kowane ruwa Allah ya kawo shi yanayi yanayi ne. A kamar yanayin taurari sun yi kaza sun yi kaza, ko wata ya shiga kaza, dalilin ya kasance wannan ruwan ya zama mai magani ne ko mai amfanarwa ko kuma mai abin da ya shafi ɗan adam ya amfana da shi. Wani kuma dabbobi ne suke amfana da wannan ruwan, wani kuma ƙwari ne, wani kuma tsirrai ake wa wannan ruwan su amfana da shi. To abin da ya sa mafi yawanci ruwan sama yana da faɗi abubuwa da dama, amma insha Allah kai tsaye za mu shiga karatuttukan mu akan abin da ya shafi a ainihin ruwan sama. Da haka kowa sai ya tsaya abin da zai amfane ka. A mun yi karatu na manzila, harufan manzila, dalilin shigar wata ya hau kan wani harafi. Lokacin da ka tsaya ka kula, idan wata ya hau kan wani harafi, harufan da za mu faɗa, a nan ne ake taron wannan ruwan sama. Wannan ranar ake taron ruwan sama, ranar da wata ya hau kan wani harafi.
Harufan nan guda 28 ne. Kowane harafi ɗaya yana ɗauke da manzila guda ɗaya. Kaga idan aka ce ya hau kan harafin alif misali, to za ka ga in aka ce wace rana ne wata yake kan harafin alifi, kaga sai ka ce kai tsaye ka ce to ranar da wata yake cikin manzila ina nuduha ita ce take da harafin alifi. Ranar da wata yake cikin manzilar nuduha, wannan ranar yana kan harafin alifi. Wannan karatu ne na ilmul huruf wannan da za mu faɗa, amma yana jone da manzila, kamar manzila ce dai za a ce. Karatu ne na manzila amma wanda yake tafiya da harafi. To lokacin da wata ya hau kan wayannan harufan da za mu faɗa, to insha Allah a nan lokacin a wannan ranar ake tarar ruwan sama. Ko kana gari ko baka gari, ba lallai kai zaka tara da kanka ba. A'a, mutumin da yake Abuja zai iya bugowa 'yan uwansa na Kano ya ce da Allah rana kaza da rana kaza, rana 20 da kaza, rana kaza, ka gama riƙe ranakun dama mun faɗa amfanin sanin karatukan kenan. Ka san manzila da kaza da kaza ce rana 20 da kaza ga watan kaza, za ka iya aiki da lissafin bature ko wani musulunci. Rana kaza ga watan kaza, da Allah idan an yi ruwa a wani ranar a taron mun, kuma ga inda za a tara, ba a sanya duro akan bugun kwano, so ake a samu wani abu ko mai faɗi ko ma menene, ko faranti ko wani babban murfi haka. Za ka iya buga yan uwanka wanda yake a Lagos, a Kamaru, a wannan ƙasashen da suke tafiya da agogo iri ɗaya, kamar irin su Kamaru, Chadi, Najeriya, Niger, irin wayannan garuruwa, wannan ƙasashe duk irin tafiyar agogon ɗan bambancin mintuna ne kawai, amma duka awoyin ɗaya ne nan. To za ka yi wannan. Sannan idan kai baka da damar tara kenan, in kai baka da damar tara kuma ka ji karatun, to ka tsaya ka lissafa wa'annan harufa ne wa'annan, domin za mu faɗe su, ba za mu faɗi manzilolin duka ba, sai dai kai ka faɗa, ma'ana sai dai kai za a gane shin kana bin karatukan koko ba a bi. Za mu faɗi wasu manzilan kaɗan, amma za mu faɗi harufan, kai kuma za ka gano da kanka wanne manzila ne take ɗauki da wannan harafin, sai ka je ka yi aiki da shi. Idan ba in ma kana gari ne, za ka iya sawa a karan kanka ka tara, ko kuma in ma kana tsoro kamar yau ba za a yi ruwan ba, ka buga wani mutumin da yake a Maiduguri ko a ina ne ko a ina ne ko a ina ne, ka ce da Allah an yi ruwa rana kaza a wajen ku a tara. Zai iya ruwa tunda shi ruwan sama Allah ne yana da iko. Zai ka iya yi a unguwa ɗaya ne ma, amma za a iya yi a wannan unguwar ba a yi a wancan unguwar ba. Yau a ce an yi ruwa a unguwar gabas amma ba a yi ruwa a unguwar yamma ba. To wanda yake unguwar gabas in ya tari wannan ruwan ya tari ruwa, haka ake so. Wanda kuma yake unguwar yamma in ba a yi ruwa a wajensa ba shikenan. Amma ruwan da ake buƙata kawai ba wai kuma sannan yana ɗaya daga cikin sharaɗinsa ba ruwanka da rana sa'idiya ko rana nahisiya ko rana ko manzila nahisiya. A'a, kawai ana aiki da manzilar da kuma harafin kowace irin rana ce, ko ranar da wata zai muƙarana, ranar da aka ce tafi kowace ne nahisanci. Shi wannan layin ba ruwan shi da wata rana nahisiya ko sa'idiya ko wani nari ko mai, a'a, kawai yana aiki da ranar ne, ranar kawai ake so a aiki da ita. To abin da za ka lura, za mu fara da manziloli ko kuma harufa wanda suke magana akan ƙwaƙwalwa. Magana yake akan ƙwaƙwalwa, wanne manziloli ne ake tarar ruwansu da zai baka buɗe mutum ƙwaƙwalwa, basira, hazaƙa, ƙere-ƙere, iya launa wani abu, kaga mutum ya ƙirƙiro wani abu wanda ba wanda ya iya shi. Wace rana ce ake tarar ruwan da hakan za ta faru? Wannan abin da za mu fara kawowa harufa ne guda shida. Manzilolinsu duk wanda ya san karatun, wanda ya san harufan, manzila kaza tana ɗauke da harafi kaza, manzila, to muna faɗan harufan za ka gane wa'annan manziloli ne. Sai ka je ka duba sai gani wannan manzilolin wace rana suke aiki a cikin watan da kake ciki, ko kuma ko ma yaushe ne kawai wace rana suke aiki. Sai ka je ka saita ranakun, sai ka je ka buga. Za mu ba da misali da manzila ɗaya ko biyu inda kowa zai gane. Wannan magana ce akan wa ainihin ƙwaƙwalwa. A cikin harufan akwai harufa guda shida. Na farko akwai harafin wawun.
Da kuma a harafin mimu, da kuma harafin gainu, da kuma harafin zaira ko kace, sai kuma nu'ara, sai kuma wayannan harufa guda shida su suke magana a wannan harufa guda shida su suke magana akan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa. In dai basira ce, in dai ƙwaƙwalwa ce ake so Allah ya ba da basira, to insha Allah a tari ruwa lokacin da wa'annan harufan wata ya shiga ciki, ma'ana lokacin da wa'annan manzilolin guda shida suke aiki. Wani manziloli ne? Yanzu wani daga rubuta su wani ya gane wa'annan manziloli ne, saboda kowace manzila nan tana ɗauke da harafi guda ɗaya. Manziloli ne guda shida. Sai ka je ka lalubo su ka gani a wace rana suke aiki. Kaga amfanin bibiyar karatukan da muka yi baya kenan. A wace rana wa'annan manzilolin suke aiki? A wace rana wata ya shiga cikin wa'annan manzilolin? Ba wai sai ka haɗa ruwan gabaki ɗaya ba, kowace guda ɗaya tana cin gashin kanta ne. Idan Allah ya taimaka ka haɗa wa'annan ruwayen na kwanaki 6 da aka yi, daidai kenan. Idan na ranaku guda biyu ne, daidai kenan. Idan ɗaya ne, in uku ne, in huɗu ne, so ake a cikinsu kowace tana magana akan ƙwaƙwalwa ne. Abin da za ka sha Allah ya buɗe wa ɗanka basira. Kuma idan aka yi ruwa a ciki, idan aka tara, idan aka sha, ana samun ruwan ne idan aka tare shi a ainihin sai a zo a karanta ya sami'u. Kowane irin komai ƙanƙanta sa karkare na shi. Ana karanta ya sami'u da kuma ya basiru. Adadinsa da ake so a karanta, ana so a karanta 1197 ake so. Duk wanda aka samu ya sami'u ya basiru, ya sami'u ya basiru, ya sami'u ya basiru, ɗaya kafa ɗaya kenan, ya sami'u ya basiru ɗaya kenan, ya sami'u ya basiru ɗaya kenan, haka haka sai an karanta wannan adadin da muka faɗa. Wannan manzila ta farko, bara mu fara da wannan. A wannan ita ce ake ce mata wace ce? Kaga wannan hana'a ce, ita ce take da harafin wawun. Lokacin da wata ya shiga cikin hana'a, manzila hana'a, ana tarar ruwanta a yi wannan aikin da muka faɗa. Wannan manzila fa, ka lalabo ta da kanka. Wannan fa gambaki ne gashi nan, wannan zaira ce. Wata sata amsa wannan zai zaɗin ita fa, ita kuma kaga zabanan kenan, wannan zabanan ce. To wannan duka sauran kuma kala wannan bara mu faɗi wannan ita ma. Wannan kuma ita ce baɗinal hut. Wannan mai gaɗin nan ita ce baɗinal hut. Guda uku nan uku kuma sai ka je ka lalabo su a cikin karatukan da muka yi. Idan kana rubuta, hisa aka ce duk abin da mai muhimmanci ka ringa, duk abin da aka faɗa a ringa rubuta shi. Sai ka lalabo guda uku, da mimu da nunun da wannan guda ukun nan, ka lalubo wannan manziloli ne wayannan. Idan ka gama lalubo su, ka gama shiryawa, to ka lissafa sa gani rana kaza kaza ce. Dama mun kawo dukka ka rubuta yau wace manzila ce take aiki, gobe kaza. Yasa aka kawo kwanan watan nan gabaki ɗaya, ka rubuta sa gani wacce manzila ce take aiki yau da gobe, ka gano yaushe ne hana'a take aiki, yaushe ne baɗin hut, yaushe ne zira'a da shauran da ba mu faɗa ba. Idan Allah ya taimaka a garin da kake ka gama saitawa, sai ka buga, sai a gano wa'annan. In Allah ya taimaka an yi ruwa a ranar, sai a tara komai kankanta su kakkare na. Idan Allah ya sa a garin da kake ko dan uwanka, sai ka buga waya, idan an yi ruwa rana kaza ga watan kaza, da Allah a taran mun, ka saita ka tsaya. Wannan karatu ne mai fahimta. Idan ka tsaya ka fahimci wannan, wallahi wannan babban sirri ne, babban sirri ne wannan. Kowane ne, kowane ne in ka je, kowaye iya balidancin mutum, insha Allah aka bashi wannan ruwan, kuma sha ake yi. Idan aka sha da wannan niyya, an sha da niyyar, an sha ne da niyyar ƙwaƙwalwa ko kuma wani abu haka dai, Allah ya buɗe ‘ya'yanka basira ƙananu. Idan kana so ka gwada, dan Allah ‘ya'yan idan guda uku ne, ka samu guda biyu ka ba su wannan ruwan, shawar ɗayan kuma ka ƙyale shi, ka ga yaya za ta yaya abun zai taso. Kuma ba a buƙatar sai idan ka ga dama ka bi ƙa'ida da muka ce ana shan, ana yin aiki akan manzila a ainihin ko ƙwaƙwalwa ko menene, amma ruwan kawai ake so a tara. Shauran shan maganin, shan ya danganta. Duk ranar da Allah ya sa ka samu rana mai kyau da kawai sa'idiya, a ringa aiki da shi a sha. Baya buƙatar shi, babban abin da ake buƙata a tare ranar, ranar kawai ake so a buƙata.
To wannan mun kawo manziloli guda shida da suke magana akan ainihin sa'idanci, wato ainihin ruwa wanda yake magana akan ƙwaƙwalwa. Akwai kuma wannan kenan. Sannan akwai manziloli su kuma a gurguje ba lokaci guda huɗu. Su kuma magana ne akan soyayya da ƙauna da muwadda da farin jini da habba da ɗaukaka da buwaya. Mutum ya so ka koda bai niyya ba, ta hanyar ruwan sama kaɗai, insha Allahu, ta hanyar ruwan sama kaɗai za a samu wannan soyayya da mawadda da ƙauna da ainihin ɗaukaka. In dai maganar so ne, a soka ko yaro tun yana ɗan ƙarami ya taso da farin jini, ko farin jini na ɓangaren mutane dai, insha Allahu ana so ko mace ko namiji ko waye ya sha da niyyar farin jini, mu muhibba, ɗaukaka da buwaya, farin jini, mutum ya so a so shi. To insha Allahu su ma akwai manziloli guda huɗu a gurguje. Akwai mai harafin dalun, sannan sai wannan, sannan sai jimun, sannan sai ainihin ainun. Wannan harufa guda huɗu su ma manziloli ne. Ta farko kowa ya santa, ɗabaran ce, ɗabaran a wannan kenan. Wannan mun faɗo, bara mu faɗi wannan ita ma. Ita kuma wannan surayya ce, wannan surayya ce mai jimun ɗin nan. Harufa ne guda huɗu ga su nan. Akwai dalun, sinun, jimun da ainun. Wannan mun faɗi guda biyu, ka je ka lalabu guda biyun. Mun faɗi su dabaran da kuma surayya, mun faɗe su. Su kuma ruwayensu, su kuma duk wanda aka samu, in dai an samu ruwa ko da ɗaya aka samu ko biyu ko duka ma gabaki ɗaya, in dai aka samu ruwa wanda suke magana akan wannan, idan duka aka haɗa shi kuma ana karanta yawa dudu. Yawa dudu ake karantawa 6,400 da 6,000 a 4,000, 4,646, 4,646. Wannan ake karantawa a cikin wannan ruwa, su ake karanta a cikin wannan ruwa. Kowace rana ce inda aka yi a taru wannan ruwan, a zo a karanta yawa dudu 4646. A karanta, in aka karanta ka haɗa magani, maganin farin jini ta hanyar ruwan sama kaɗai, ka haɗa maganin farin jini sadidan wannan ko menene. Idan kana so ka ajiye ƙarin bayani akan wancan ruwan rubutun, shi wancan ruwa, idan mutum yana so ya sha maganin rubutu wanda yake na ƙwaƙwalwa ne, za ka iya wankewa da wancan ruwan da muka faɗa na ƙwaƙwalwa. Wannan kuma magana ce akan shansa kaɗai. Wallahi idan mutum yana so ya gwada, idan aka taru wa'annan ruwa a karanta, mutum ya ɗauko ya wanke fuskarsa da niyyar Allah ya mallaka mai mutane ko kuma Allah farin jinin mutane. A ɗiba a wanke fuska, a ɗiba a sha, ma'ana a bismillah a sha, sannan a samu wani tsumma ko wani tawul a goggoga a jiki, ma'ana ko a yi wanka in yana da yawa, ko kuma a goggoga a jiki haka dai ka fita a haka. Dan Allah a gwada so bakwai, kwana 7 a gani, yi bakwai ko kwanaki a jere, ko da ba a jere ba, yi bakwai, ka samu wannan ruwan, za ka ga abin da zai faru da izinin Allah. In dai magana ce ta farin jini ta hanyar ruwan sama, to wannan da izinin Allah an zo ƙarshe. Shi ma harfa ne guda biyu huɗu. Ran da wata ya shiga cikin manzilar ɗabaran ko kuma ya shiga manzila mai harafin sinun, ka je ka lalubo ta da kanka, ko kuma manzila a ja a surayya mun faɗe ta, ko kuma wannan mai ainun ɗin, ka je ka lalubo ta da kanka, ka bi karatun baya da muka yi, wacce harfi ce mai harafin wayannan. Insha Allahu an samu da ake buƙata cikin yadda Allah. Sai karatu na gaba, shi kuma na 'yan kasuwa ne. Na 'yan kasuwa ne. Wani harufa ne suke magana kan 'yan kasuwa? Farin jinin kasuwa. In dai kana dafa iya jikinka, to insha Allahu farin jini in dai na kasuwanci ne wancan, wannan farin jini ne na ɗaukaka, na kamar wancan farin jini ne, a wannan farin jini ne kamar na muhibba, to kuma shi ma zai iya aiki akan kasuwanci. To kuma idan ƙari kake so da kasuwanci fa, ko kuma dafa'i, wanne ruwa za ka sha a samu dafa'i, a sami ƙarin dafa'i karere ya sanmu a jikinka, ko ya kai shekara 100 in Allah ya da, ta hanyar ruwan sama kaɗai za ka tara kai aiki da shi. Wanne harufa ne Shi kuma za ka tara kai wannan ka samu dafa'i na yankan shakku cikin yardar Allah. Shi kuma a biyo mu rana ita yau za mu ci gaba a cikin wannan kafata mai tuna Suraj Umar TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.